Ka cire girman kai, ka cire jiji da kai, ka cire takama, ka cire fankama, ka daina rena zunubi, kuma ka daina takama da lada. Allah sai iyafa zunubi mai yawa in ya ga dama, kuma sai kama ka da ɗan kaɗan. Kuma Allah sai karɓi ibada ɗan kaɗan, kuma sai ki karɓar mai yawa. In ka san shi ka huta. Shi abin da baya so takama da nuna isa. Kada ka yi saɓo ka fidda rai, kada ka yi ibada ka yi takama. Da haka abin da ake so, Ibnu Qayyim ya dunkule mana shi cikin abu biyu. Duk karatunka nan zaka je ka zagayo, shine kamalul hubbi wa kamalul dhulli. Alaƙarka da Allah ana so ka gina ta akan kamalul hubbi wa kamalul dhulli. Menene kamalul hubbi? Ka so Allah so na ƙarshe. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Sanda kake wa Allah ya zama na ƙoli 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 ƙolin ƙoli. Sannan kuma wa dhul, ka nuna kai ba kowa ba ne. Ka nuna kai ake wa ba kai kake yi ba. Kai ake baka ba kai kake bawa ba. Abinda ake maka ka dinga ganin girmansa, abinda kake kuma ka dinga ganin bai isa ba. Idan kai ibada, kai ibada, kai ibada, kai ibada, ka gaji, ka ce Allah fa ban yi komai ba, kawai ka dai min afuwa. Daga ci kai, ai fa na bauta Allah, kai ai ni ɗin nan ba dama wajen bauta Allah. Sai Allah ya rushe ibadar. Allah zaka wa takama kai wani ibada, ibada ka me za ta yi? Dama kai za ta amfana. In dukkan mu muka zama mutanen kirki ba za mu ƙara Allah komai ba. In dukkan muka zama mutanen banza ba za mu cutar da Allah da komai ba. To kaga ashe kanmu muke wa. Abinda Allah yake so kamalu zul, ka kankan da kanka, kankan da kanka. Kullun ka dinga ganin mai girma ake maka, kai kuma wanda kake bai isa ba. Duk abin da Allah ya baka ka ga girman sa, ka gode, ka gode, ka gode, ka gode. Kai kuma kai ibada, kai ibada, sai ka ce to a yanzu dai abin dai kai Allah dai ka yafe mana. Kanu qalilan minan layli ma yahja'un wa bil asharhum yastaghfirun. Su kwana suna sallah kuma da safe su ce Allah mun tuba. Ba fa sabo suka kwana suna yi ba, ibada suka kwana suna yi kuma suna neman Allah ya yafe musu. Wai saboda a cikin ibada ma ko an dan samu dan tawaya sai su nemi gafara Allah. Muku yanzu wani kwana zai yana saban ma kuma yaƙin istighfar. Kanu qalilan minan layli ma yahja'un wa bil asharhum yastaghfirun wal mustaghfirina bil ashar. To shi yasa ana samun wannan al-raghaba, ka ji kana kwaɗayi. Mu muna kwaɗayin abin da ke hannun Allah, dan ba wanda ya kamata a yi kwaɗayin abin hannunsa kama Allah. Allah yana da abin da za a yi kwaɗayi ko muna kwaɗayin. Yana Allah yana da abin tsoro ko muna tsoron. Shi yasa waɗannan abubuwan guda uku su ne su ake kira, wato su ake kira rukunin ibada: al-hubb wal khawf wal raja. Ibn Qayyim ya ce kan shine so, kamar tsuntsu ne. Ai tsuntsu ba zai tashi ba sai da abu biyu, sai da fuka-fukai, sai da kai. Ko in aka yanke masa kai zai tashi? In aka yanke masa fuka-fukai zai tashi? Yace to kan shine hub, fuka-fukan kuma al-khawfu war raja. To su khawfu da raja ai ana so su samu balance ne, domin idan tsuntsu ya haka da ya riƙe ɗaya, to karkacewa zai. In ya riƙe fuka-fuki ɗaya karkacewa, to sai dai ya dinga kaɗa su gaba ɗaya. To shine khawfu da raja. Soyayya tana tunkuɗa ka, khawfu da raja kuma suna tafi da kai. In ka kalli rahama Allah sai ka sare, in ka kalli azaba Allah sai ka ji tsoro. To wannan tsoron da kake ji na azaba Allah da sa ran zaka samu rahama Allah, haka ake so ka tafi. In ka zo dab da mutuwa kuma sai ka furin jayar da ɓangaren raja ɗin, domin ka je wa Allah da kyakkyawan zato. Ce duk da dai na yi laifi, amma ina sa ran insha Allah Allah zai yafe mu, ba dan ni ba, dan rahamarsa da jin kansa da afuwarsa. Kuma na gaya wa wasu afuwa ma, ya na gaya wa wasu rahama. To ka je da wannan raja ɗin. Amma yanzu nan kana sabo kana raja, to lalacewa za ka yi. Ka ji mai ta ce to duk dai laifin da muke yi au sun fi mu yi, to ka lalace kenan. Dan ba a kwatance da lalatacce. Dole ka je na kwatance da lalatacce to ya lalace. To ƙara mu muna ma sallar, wasu ma ba su, to kaga abu ya lalace. An fi so ka dinga kwatance da wanda ya fi ka ƙoƙari. Ka jibuwa da bayan yayi farilla fa, yayi nafila, yayi sadaka, yayi umara, yayi haji, yana ɗaukar nauyin marayu. Kai Allah ka bani dukiya in kamo shi. To haka ake so ka dinga kwatance da na sama. In kuma abin da Allah ya baka ka dinga kwatance da na ƙasa. Baka da kokobo sai ka ce wani ba shi da kokobo bai da lafiya, ƙara ma ni. To a wajen kaddara ake son ka dinga yin kwatance da na ƙasa da kai, amma ba a gurin ibada ba. Ibada ka dinga kwatance da na sama da kai.
Wajen kaddara kuma ka dinga kwatance da na ƙasa da kai, kace to in ba ni da kuɗi, to wani bai da kuɗin bai da lafiya. In ba ni da kuɗi, wani yana da kuɗin lafiya ce ko ba shi da ita, da zai ba da kuɗin duka a bashi lafiya da ya bayar.